Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba jini na bace. Babi na 26. Sai kuma Inna. Inna uwa ce ta gari. Tana ƙoƙarin ganin Baffa a cikin natsuwa da kwanciyar hankali, amma zanen ƙaddara ya riga ya shimfiɗu, babu wanda ya isa ya kankare shi. Haka nan ta rinƙa bulayi, ba ta nan ba ta can, har Allah ya sa ta gaji. Nan fa ta samu waje kusa da wasu yara da suke wasa ta zauna tana mai da numfashi. Tana nan wajen aka kira magariba, ta sayi ruwan fiya wata ta yi sallah, haka ma isha'i. In takaita muku ranar dai a nan Maryam ta kwana dungurgur. Washegari tun asubar fari ta ga mai sai da ƙosai ta kafa kasko a nan kusa da ita, don dole ta ɗan matsa nesa da ita tunda lokacin yanayi ne na zafi. Tana nan har gari ya yi sha aka fara zuwa siyan ƙosai. Ita ma ta je ta siya ta zo ta ci. Tana nan har mai ƙosai ta saida ta haɗa kayanta ta bar wajen. Ita ma zafin rana ne ya tada ta daga wajen ta ci gaba da bulayinta. Ga azabar zafi da ya addabe ta saboda rashin wanka. In takaita muku, sai da Maryam ta yi kwanaki 3 tana faɗi tashi kafin wani bawan Allah da ya ganta ya nuna tausayawarsa a kanta ya ce ta zo ya kai ta gidansa. Kai Munir, Salim fa ya yi nasara, ka gan su can tare da wannan yarinyar. Saurayi mai suna Musa ya dafo abokansa yana nuna masa. Wani mugun murmushi Munir ya saki ya ce, ai na san Salim farin sani ya iya salo salo na basaja. Yau akwai rabashe kenan. Dan wallahi sai na yi wa yarinyar can hawan ƙawara, ci uku zan mata ƙwarara. Ya faɗa cikin salo na tsantsar iya shege da tantiranci. Suka sheƙe da wata shegiyar dariya suka tafa da abokansa. Kallo ta bi Salim ɗin da shi, haka nan ta ji zuciyarta bai aminta da shi ba. Kawai sai ta ce, na gode. Jiya gabansa ya faɗi da amsar da ta bashi a bisa taimakonta da ya nemi ya kafe ta, ya yi ido huɗu cikin wani irin fitinannen yanayi kafin a hankali ya ce, haba 'yan mata, ki yarda da ni mana, ni ba mai cutarwa ba ne, tausaya miki ne ganin cewa yau kwana 2 ina ganin ki kina shawagi. Shi yasa zan taimaka miki na kai ki gidanmu wajen mamana. Ya jina yana mata kalami kafin ta amince ta bi shi. Ganin ta amince ya saurin tura wa Munir saƙo ta waya. Kafin su ƙaraso gidan har Munir ya je ya buɗe gidan ya share shi tas. Ɗan madaidaicin falo ne mai ɗauke da set ɗin kujeru sai firij a gefe. Ɗakin mamaye yake da kafet kalar ja, ash kala, an share shi ƙalƙalƙal har da sa turaren wuta. Haka nan ta ji gabanta ya hau faɗuwa ta riƙa bin gidan da kallo. Bata ga alamun akwai mace a gidan ba don bata ga alamun da ya nuna mata akwai mace ba. Don haka ta dube shi ta ce, ina mamanka da ƙanwar taka? Me kike ci na baka na zuba? Ki zauna mana, za su shigo, sun ɗan fita ne. Zama ta ya ɗan ɗarar, haka nan ranta bai kwanta da wannan Salim ɗin ba. Bari na kawo miki abinci da ruwa, idan kina buƙatar ki yi wanka ko sallah akwai toilet a nan. Ya nuna mata bedroom ɗin ya faɗa yana ficewa daga ɗakin. Yayin da ta miƙe ta shige inda ya nuna mata. Ba ta iya wanka daga ita sai wannan ƙaton a gida ba, don haka ta yi tsarki ta ɗauro alwala. Ta zo ta gabatar da la'asar don ta yi azahar ɗazu a gefen wani masallaci. Tana nan zaune tana addu'a bacci ya awon gaba da ita, ba tare da ta san sanda ya sace ta ba. Ba ita ta farka ba sai da ana kiran sallar isha'i. Da sauri ta miƙe ta fito ɗakin don ganin ko Salim ɗin ya dawo. Turis ta yi sakamakon jin muryar Musa da ta yana cewa, ka ga maganin nan yana da ƙarfi, kada ka yi mata illa, ka sa mata ɗaya, kuma banda abinka ka ga yarinyar fa, ko mu za mu iya danne ta mu yi mata filla-filla ko ba haka ba. Ya faɗa yana kallon Munir, haka ne abokina, kawai mu danne ta mu baje kaya. Wani irin mugun faɗuwar gaba ta ji gabanta take cikin ta ya karta. Ta koma cikin ɗakin da sauri jin motsin kamar za su shigo. Ban ɗakin ta shige da sauri ta rufe ta barki a jiki. Jikinta ne ya ɗauki wani irin tsuma, take ta fara hawaye tana roƙon Allah ya kare ta daga kaidin waɗannan azzaluman. Duk kai ne kai ka ja min saboda kai ɗin muguwar matarka. Gashi tun ba a je ko ina ba na fara fuskantar ƙalubale. Ga darajata da nake taƙama da ita, ko da zan yi bara, ko da zan yi dako a tasha, ko da zan yi kwanan bakin hanya Baffa, ba zan ƙara taka ƙafata gidanka ba. Ko da hakan yana nufin kowace irin rayuwa Baffa, ban ji na tsane ka kamar irin tsanar da ya sa ka raba da suturata ba, amma Baffa babu ni babu kai har abada. Ƙarar bugun ƙofar ne ya sa ta yi saurin gyara murya ba tare da ta bari ya gane kuka take ba ya ce, to bari mu ɗan zaga baya ni da abokaina kafin ki gama. Tana jin alamun sun fita ta yi saurin buɗe ƙofar bayan ta fito. Ba sa falon sai TV da suka bari a kunne. Da sanda ta fito tsakar gidan, nan ma shiru take ji alamun ba sa cikin gidan. Da sauri ta doshi hanyar fita, cikin sa'a ko ba su rufe ƙofar ba, da sauri ta fita. Daidai sun dawo, tsabar ƙeta da rashin imani maganin maza suka je suka sha su huɗu akan ta mace ita ɗaya. Musa ne ya hangi fitowarta ya ce, kut kai Munir, ka ga waccan 'yar kazar-kazar za ta ja mana masifa. Yadda muka je muka yi full tank ɗin nan za ta sa wannan madarar ta zame mana ciwo. Wannan magana da Salim ya karaf sai a kunnenta ta kuwa ɗebi sauri. Musa ya ce, kai ku zo mu kamo ta. Dan ni har ga Allah ba zan iya jure kwana babu wani motsi ba yadda na yi overdose ɗin nan.
Ai jin haka da take ta take da gudu, duk kuwa da irin yunwar da ke sa kaɗan ta ɗan rabonta da wani abun tun ƙosan jiya da safe. Ba wai kuɗin siyan ke ba ta da shi ba, ba nutsuwar cin ne babu. Ganin haka ya sa su ma suka take suka bi ta da mugun gudu. Sai dai ita ma ba baya ba wajen iya falfala gudu, don haka cikin ƙaramin lokaci ta ɓace musu ɓat. Suka neme ta suka rasa, har 12 suna bulayen neman ta. Amma babu ita babu dalilinta, haka suka koma cikin tashin hankali da baƙin ciki. Ga ɗan banzar sha'awar da ya fara sakaɗar su babu na bin matan banza. Ita ko Maryam gudu ta sha ba na wasa ba, sai da ta tabbatar ta yi musu nisa ba na wasa ba. Sannan ta tsaya tana mai da numfashi da ƙyar kamar ruhinta zai bar gangar jikinta. Ina kika je ne? Ina kika tafi? Don Allah ki dawo, ke ce rayuwarmu. Ke ce farin cikinmu, ga Amminmu tana neman rasa rayuwarta saboda tunanin rashin sanin halin da kike ciki. MD zai kamu da ciwo idan ya rasa ki Hafnais, ya faɗa yana ɗora tafukan hannayensa a saman fuskarsa. Wani irin hawaye mai uban yawa ya zubo, yana da dauriya shi ɗin jarumi ne mai dakakkiyar zuciya. Yana da mugun taurin da duk ƙarfin damuwa ba ka taɓa gane shi a kan fuskarsa sai dai a takunsa. Ci gaba ya da cewa don Allah ki kula min da kanki, ki kare min mutunci da kimarki na ɗiya mace. Zan ci gaba da jiran ki, ba zan kalli kowa ba, ba zan auri kowa ba, ke kaɗai ce matata, ke ce rayuwata. Wannan su ne kaɗai kaɗan daga kalaman MD, muddin zai keɓe shi kaɗai to ya riƙa sambatu kenan. Inna don Allah ki dakata da zuwa gidan nan, in dai kin san maganar wata ne zai kawo ki ba ganin tilan ɗanki ba. Baffa yake faɗa wa Inna bisa ga umarnin Hajiya Sailuba, wadda yanzu baya iya aiwatar da komai sai da umarninta. Baki Inna ta saki tana kallon Baffa cikin tashin hankali da baƙin ciki ta ce, Baffa, yanzu Maryam ɗin ce wata 'yar taka gudan jininka? Ba jini na bace Inna, ya faɗa a tsawace cikin wani irin yanayi ya ce, don Allah ki daina danganta ni da wannan yarinyar. Ni ba 'yata bace, in kina danganta ni da ita mutuwa zan yi Inna, don Allah na roƙe ki. Baki Inna ta saki tana kare wa ɗan nata kallo. Cikin tsantsar tashin hankali da baƙin ciki, tabbas ta sani dukansu suna cikin jaraba. Amma babu komai, za su ci gaba da gaya wa Allah, ta sani Allah baya barci. Kallonta ta maida kan Hajiya Sailuba wacce sai sakin wani irin murmushin farin ciki take yi. Cikin takaici Inna ta ce, ba komai Sailuba, yanzu lokacinki ne. Ki yi duk abin da ranki yake so, amma ina so ki sa wa ranki cewa dole dubunki zai cika, kuma kin san cewa Allah baya barci, sannan da akwai ranar ƙin dillanci. Inna ki sani aniyarki sai dai ta bi ki, kuma ni nasara a jini na yake. Ba zan taɓa riskar faɗuwar da kike min fata ba, domin ni ba zan iya rayuwar tsiya irin naki ba. Tabbas na fi ki sanin Amina mutuniyar kirki ce kuma 'yar gidan mutunci, amma ta yaya kike tunanin ni ban haihu ba zan bar wata 'yar iska ta zo ta cika gida da 'ya'ya? Ke ma kin san cewa wannan ƙagaggen labari ne ba na gaske ba. Baki Inna ta riƙe tana kallon yadda Sailuba take gasa mata magana haka, yayin da Baffa ya tsaya kawai yana kallon dirama. Juyawa ta yi wajen Baffa ta ce, Baffa, ka kira wancan mayen ya zo ya saki wannan yarinyar, don ba zan bari ɗan aminin ka ya zauna da marar asali ba. To Baffa ya faɗa ya kama hanya zai fita, Inna ta daka masa tsawa ta ce, muddin ka je ka ɗaga wa yaron nan hankali ba ni ba kai, kada ma ka sa wa ranka cewa kana da wata uwa. Sai me, ai ni yanzu ne ce komansa, ba shi da sama da ni, har da ke ɗin nan mahaifiyarsa. Kin yi kaɗan ki juya shi kamar yadda kika saba. Kin ɗauka zan bari ki ci gaba da amsa sunan mahaifiya a gare shi? Ai tuntuni kika rasa wannan damar, tunda daga lokacin da kika ɗaura gindin ya auro min wannan baƙar ƙaddarar a matsayin uwar 'ya'yansa. To Inna ya auro kuma ta haifa, amma yanzu ai kin fara ganin sakamakon hakan ko? Ba ma za ki gane ranar hakan ba sai ranar da jikarki ta zo miki da ɗan gaba da fataha matsayin tattaɓa kunne, sannan za ki gane illar abin da kika yi min. Haba Sailuba, haba Sailuba, yanzu dan Allah ko tsoron gamuwarki da mahaliccinki ba kya yi? Inna ta faɗa cikin wani irin tashin hankali, zuciyarta na mata wani irin fitinannen ciwo, don dole ta dafa saitin wajen. Da tsoronki nake ji Inna, duk abin da nake ina sane, ina baki ma soma nadamar abin da kika aikata mini ba. Ina mai tabbatar miki da baƙin ciki ne ajalinki, kina ji kina gani tsakaninki da ɗanki sai dai kallo. Haba Sailuba, kada fa ki manta ni ce na raine ki tun baki san kanki ba har kika zama mutum. Sannan na ɗauki tilon ɗana na haɗa ki aure. Sannan irin tarbiyyar da na baki irin ta ce dai na ba wa Baffa. Sannan na ɗauke shi na haɗa ku aure, menene laifina a nan? Laifinki ɗaya Inna, da kika zubar min da kimata ta hanyar kafa min tarihi a cikin ƙawayena. Kaf ƙawayena babu mai kishiya sai ni, wannan dalilin ya sa na yi miki alƙawarin sai na ƙuntata miki fiye da yadda kika yi min. Sannan ɗanki da kike cewa kin bani, isa da matsayina ne suka bani ba ke ba, don ke ba komai ba ce a wannan al'amarin. Sannan maganar kin raine ni da kike yi, ki faɗi nawa ne kuɗin sai na biya ki, don yanzu na wuce da saninki, Inna, na wuce da tunaninki. Lu Inna ta yi za ta faɗi, Baffa da bai tafi aiken Hajiya Sailuba ba ya tsaya jin takaddamar Tasu zuciyarsa na masa zafi ya yunƙuro zai tare ta. "Dakata, dakata, in ka sake ka taɓa ta sai ranka ya yi mugun ɓaci," cewar Hajiya Sailuba tana huci. Cak Baffa ya tsaya cikin wani irin faɗuwar gaba, ji yake kamar ya kama ta ya yi ta duka har sai ta daina numfashi, sai dai kuma ba zai taɓa iyawa ba. Hasali ma ji yayi yana jin wani irin shakkar ta. "Wuce ka je ka zo da banzan yaron can ya zo ya saki yarinyar nan ko ya bar mana gida." Ta kuma faɗa a dake idanuwanta cikin na Inna wacce Allah ya taimaka ba ta faɗin ba sakamakon saurin dafa bangon kusa da ita. Tana kallon Baffa ya juya cikin sanyin jiki ya fice zuwa zungui-zungui gwanin ban tausayi. Fashewa ta yi da wani irin kuka ta ce, "Sailuba, ina tausaya miki Sailuba. Haka kika shiga tsakanin uwa da ɗanta kika dawo kika shiga tsakanin uba da ‘yarsa. Ai ba ki da wuta ba ki da aljanna, kuma ke ba ki isa ki yi min abin da Allah bai yi min ba. Don haka ni ba fahimtar ki zan yi ba. Haba Sailu, ke wallahi kika ƙara tanka min a nan sai na baki mamaki. Ku ji min tsohuwar banza, ke lokacin da kike shimfiɗa naki mulkin da akwai wanda ya saka miki ido ne? Sai ni marainiyar wayonki, to wallahi a hirɗinki. Ki kiyaye ni, in ba haka ba na jiyo ta kanki. Bye." Ɗif maganar ya ɗauke sakamakon ido biyu da suka yi da MD yana wani irin tsuma. Ji yake duk duniya da za a ba shi damar kashe wani mutum to wannan fajirar matar ce. Me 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 ka wani tsaura ni ko dukana za ka yi ne?" Ta faɗa cikin wani tsuma kuma a rarrabe kalmomin suke fita. Kafe ta yi da wani mugun kallo zuciyarsa na wani irin suya yayin da idanuwansa suka koma wani irin ja. Ga shi nan malam ka faɗa masa, ka wani tsaya kana rarraba ido kamar munafikin da aka nutsa yana tsaka da gulma. Wani mugun mari ya kawo mata, ashe tana ankare ta yi cikin Baffa ta ruƙurƙume shi, haɗa rai Baffa ya ce, "Muddin ka taɓa min mata sai na ɓata maka rai Muhammadu. Ai laifin Inna ne, banda ita da abin ai yanzu zamaninta ya wuce da za ta wani zo ta riƙa shiga hurumin da ba nata ba." Kallon Baffa MD ya riƙa yi da maɗaukakin mamaki, sai dai ya kasa cewa komai tsabar wani irin bala'i da ya ji yana rufto masa. Kasa cewa komai ya yi sai Inna da ya tallafo cikin jikin shi ya juya zai fita kenan. Hajiya Sailuba ta yi wa Baffa wani mugun kallo ta ɗauke kanta. "In ka sake ka fita ba tare da ka saki wannan yarinyar saki uku ba to ina mai tabbatar maka da cewa babu ni babu kai, ka nemi wani uban amma ba ni Madu ba." Ya kira kansa da ainihin sunansa. A wani irin zafafe ya juyo ya kafa Baffa da kallon da da a ce a hankalinsa yake babu abin da zai hana zuciyarsa tsinkewa. Amma ina, tasirin asiri ya kore komai. Kasa tankawa ya juya ya ci gaba da tafiya. Hau ka zaɓi barin gidan akan ka saki wannan shegiyar 'yar. Wani irin dum da ta ji a bakinta ne ya sa ta yi saurin dafa wajen a gigice ta kai idanuwanta kan hannunta da ta ji abu yana ɗiga. Jini ne. MD ya fasa mata baki da abin da ake saƙale labule wanda ya fisga ta ƙarfin bala'i ya jefa mata kafin kuma ta yi yunƙurin cewa komai ya fice da wani irin sauri. Inda ta laɓe wa su Salim a nan ta kwana, da yake ta ga ba yawaitar jama'a. Ana kiran asubar ta bar wajen ta ci gaba da yawonta ba ta nan ba ta can. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.